Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 24 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Da sallama ta kusa kanta cikin gidan, bakinta ɗauke da sallama. Zugun zugun ta gansu Anti Talaya, Kumbo, Innani, Suleiman, Babba, Kawu da Hajar zaune. Duk matan sun yi kuka, sun gaji, sun buga tagumi, har mazan ma sun rasa abun faɗa. Da ƙyar Innani ta mata sallama a gefen tabarmar da suke zaune. Zama tai tana gaida su. A tare duk suka amsa. Ta ce, "Ko lafiya?" Ya kuma ce cikin jimami ta ce, "Ina fa lafiya, ni kan ban san wani irin ibtila'i ba ne ke faɗo wa yaran nan. Abin yayi yawa, yanzu wannan tashin hankalin da muka rasa ta ina za mu fara kama shi? Shi ya fi komai ciwo da zafi." Mama ce ta ce, "Subhanallahi, Allah shine zai mana maganin komai, shi za mu miƙa wa dukkan ragamar rayuwarmu. Sannan ba wanda ba a jarabce shi ba ai bai cika mai imani ba. Kun manta karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau yana daga cikin shika-shikan imani. Wani abu ne kuma ya kuma faruwa da Saifullahin ko yaran?" Innani ta ce, "Talatu ce." Sai kuma ta shiru. Suleiman ne ya karasa da, "Baban Sajar ne aka gano, ashe shi ya sace ta yi mata fyaɗe, saboda bokan shi ya ce muddin ya sadu da shi mace to fa sai ya ci wannan takarar ta gwamnan da zai tsaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Mama ta jero su a tare, hawaye na gangaro mata. Ganin Hajar din duk ta firgice, ta yi wani iri, ba ta magana kwata-kwata. Wannan duniya ina zaki da mu? Ashe dan kawai mulki na duniya mutum zai iya salwantar da rayuwar yar shi ta hanyar saba mahalicin shi ta mummunan hanya. Me yarinya Hajar ɗin nan ta sani da ya zaɓi tozarta ta da rayuwarta? Kuka sosai mama ta saka cikin jimami da taraddadin abin da duniya ta zama yanzu. Ya tala da dama kukan nata bai tsaya ba, ta ci gaba da yin shi. Da kaji kukan zaka sani tsatsan bakin ciki ne da zallar damuwa da ta rasa ma yanda za ta yi da shi. Sai da mama ta kuka sosai kan ta share fuskar ta tare da dagowa ta ce, "To yanzu me aka yi mishi?" Babba ya ce, Da matasan unguwa sun so banka mishi wuta, amma sai hukuma suka yi saurin isowa suka kama shi. Kan su kama shi ma ya haukace tuburan, sai faɗa-faɗan duk wasu abubuwan da yake ta yi. Hakuri mama ta ba Anti Tala, girgiza kai Anti Tala ta cikin tashin hankali. Ta ce, "Babban abin da ya fi damuna shine cikin da yarinyar nan da bata wuce shekara 14 bata samu. Ya zan yi da shi? Me zan ce mata? Me zan ce wa mijin da ƴan uwan da za ta aura? Ashe idan ka ganka cikin wani abin rahama ne. Allah na gode maka." A zuciyarta take ƙara godewa Allah. Kenan duk abubuwan da muka yi wa Aisha sai an yi wa Hajar ba tare da an yi la'akari da irin ta takaddarar ba. Kuka sosai ne ya ci ƙarfin ta da na sanin abubuwan da suka dinga yi wa Shatu na kama na yanda suka riƙa hantarar ta. Lalle duniya kenan. Ashe kenan babu kyau duk wata kaddara da ta fada mutum ka dinga hantarar shi da hakan kana ya mudiri da shi, baka san ta inda naka kaddarar zai zo ba. Allah ya sa kaddarar mu ta kasance mai kyau. Duk jikinsu yayi matuƙar sanyi, musamman Yakumbo da ta dinga taya su. Allah ya taimake ta ta nemi yafiyar Shatu kan bacewarta, amma tabbas sun san sun yi matuƙar kuntatawa rayuwarta. Mama ce ta yanke shirin da ina sauran yaran suke. Innani ta ce suna ɓangaren suna shiyata da Aisha, ita ce mai ƙarfin halin ɗauke musu hankali. Amma Arham kam ya rufe kanshi tuntuni ya ki budewa, sai kuka yake yi. Mama ta ce, "Yana ina?" Innani ta ce, "Yana ɗakin Suleiman." Miƙewa mama ta karasa inda Innani ta nuna mata da hannu matsayin ɗakin Suleiman. A ƙofar ta tsaya ta fara kiran sunan shi. Shiru ta yi ta ɗora da, "Na san kana ji na Arham, ka saurara ka ji abin da zan faɗa maka. Ga masu cewa bai kamata komai ya faru ga Aisha ba saboda addu'o'in da take yi. Ka san babu wani hutu da kwanciyar hankali gaba a wannan rayuwa ta duniya sai ya yi imani da kaddara Allah. Wato ya sakankance cewa duk abin da Allah ya kaddara mai aukuwa ce, kuma abin da bai so faruwarsa ba to hakika ba zai faru ba. Haka kuma lalle da al'umma za ta taru ga baki ɗaya ta cutar da bawa.
Da wani abu to ba za ta iya ba, sai dai da abin da Allah ya rubuta. Nan ta jawo mishi aya ta fassara. Ka san me nake faɗa wa Aisha da zuciyata? Ta ja numfashi ba tare da ta jira amsar shi ba, ta ce wancan ayoyin da na faɗa maka na kuma tunawa da duk wanda ba shi da cikakken imani ba zai shiga aljanna ba, wanda kuma bai karɓi kaddarar shi ba, mai kyau ko mara kyau, ba shi da cikakken imani. Dole ce muna son samun rabauta mu kasance masu karɓar kaddara. Ta karasa tana kallon ya Tala da duk suka gama jin labarin da ta gama bayarwa. Duk sun yi lakwas, jikinsu ya matuƙar sanyi. Kunya Aisha da mahaifiyarta na rufe su jin yadda ta faro bawa Arham labari. Saboda abubuwan da suka dinga mata, wannan duniyar ba bakin komai bace. Tabbas Aisha ta kasance mace mai dauriya da ɗauke kai kan abubuwa. Ga mamakin su sai ga Arham ya buɗe ƙofar ya fito ya kama hannun mama yana mai sakin kuka mai ciwo. In ya tuna yadda abokan shi suke watsewa da ya dirfafa cikin su, in ya tuna yadda ake zindan shi in yana tafiya cikin unguwa, in ya tuna kuka mai ciwo da kanwar shi take kwana yi a lokacin da aka yi mata fyaɗen rashin imani, sai ya ji kai ba zai iya da wannan kaddarar ba. Ina ma ya kashe kanshi ya huta. Amma kuma jin wannan kalamai daga mama sai ya ce alhamdulillahi, bai san kaddarar wani ba, gashi yanta Aisha da wannan irin rayuwar wahala da ta yi, ko ma ya ce take kai, tana ci gaba da rayuwarta cikin fara'a da sakewa, cike da dauriya kamar ba abin da yake damunta a nan duniya. Miƙewa mama ta ja hannun shi suka zauna tana sakin murmushi, ta ce ku daure ku mai da komai ba komai ba, za ku ji daɗin hakan, ku mai da lamuran ku ga Allah. Godiya suka yi mata suna guntun murmushi, tabbas sun ji dama dama. Innani ta ce ko za ki iya ba mu shawara akan yadda za mu yi da cikin yarinyar nan? Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce zubar da shi babban hatsari ne ga rayuwarta, kasancewar ta yarinya komai zai iya faruwa da ita kenan. Za ku iya ɗaukan alhakinta in ta mutu lokacin zubarwa. Ni a shawara ta ku ƙyale ta da shi, Allah da ya bata shi kaɗai ya san dalilin hakan. Duk na'am suka yi da shawarar ta, kasancewar ta likita tabbas abin da ta faɗa hakan ne. Faɗa musu ta yi Arwa na asibiti tana fama da burkitattiyar ƙwaƙwalwa. Da farko sun ɗauka hauka ne, duk sun ruɗe, sai daga baya da ta yi musu bayani suka fahimta. Sai dai duk da haka sun matuƙar shiga damuwa, inda suka tabbatar mata zuwa gobe za su shiga duba ta. Sallama ta musu tana mai wucewa. Arham ne ya limshe idanuwan shi cike da tausayin Arwa, da tun dacen tausayin ta ya matuƙar tasiri a zuciyar shi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce wa mahaifiyar shi, "Momi, wa 'yar na result yana fita. Ƙasan nan zan bari, ba zan iya karatu a nan ba." Kai kawai ta iya gyaɗa mishi, suka ci gaba da zaman shiru saboda tsabar bakin cikin da suke ciki. Bayan wata guda, rayuwa juyi-juyi mai cike da abin alajabi da mamaki a tare da taraddadi. Zuwa yanzu mama da iyalanta sun karɓi kaddarar su, sun runguma da saboda sun sha neman Aisha sun gaji ba labarinta. Yayin da jikin Arwa har yanzu ya ki sauƙi. Tana nan kwance a asibiti har yau cikin allurar bacci suke mata, dan in har ta farka ko ihu take da kuka da bige-bige, wanda gabaki ɗaya familin sun karkata a gare ta. Kamar ba ita bace aka so a zubar da cikinta lokacin da mahaifiyarta take da shi. Har yau Hajja ke kula da ita, yayin da lokuta da dama Fadila da Mina ke yawan taya ta kula da ita. Da mama in har ta zo aiki zuwa ɗakin so kusan ba adadi take yi. Ya kasance kamar da ta shiga ta koma za ta samu ta farka lafiya kalau. Siya Kumbo duk suna zuwa akai akai haka ya Tala da yanzu duniya ta koya mata hankali. Mijinta ya mutu gidan yari bayan haukan da ya yi. Daga ƙarshe da duka da azabtarwa wurin 'yan gidan yarin ya sa ya kashe kanshi da kanshi. Duk daga kuɗi dukiyar shi duk an mallaka mata, kasancewar bai da wasu 'yan uwa ko mata. WAEC ɗin Arham ta fito wanda ta yi kyau sosai. Nan da nan Suleiman ya mishi cuku-cuku ya samu admission. Ya wuce abin shi bayan ya yi kukan rabuwa da Arwa, don kullum sai ya je wurinta a asibiti. Bayan ya tafi ma kullum sai ya kira mama sau akalla huɗu yana tambayar jikinta. Har yanke shawara yayi Talata akan za ta fitar da Arwa waje. Sai dai mama ta tabbatar mata abin da nan da wajen za su yi duk ɗaya ne. In aka yi rashin sa'a ma kila likitan da take wurin shi a nan a asibitin su shi za ta gani a wajen, tunda babban asibiti ne masu manyan likitoci. Hajar na nan ta koma shiru-shiru, ba ta fita ko ina saboda mutane.
Hakanan a gidan ba ta iya koda dariya ne ga 'yan uwanta. Yasmin ita ma tana yawan zuwa ganin yayarta ta, musamman in suna gidan mama, da yake kamar je kaka dawo suke yi. In sun kwana biyu wurin Yakumbo sai su je gidan mama su kwana biyu. Addu'a kuwa ba su daina ta ba har kawo yanzu. Malam Suleiman ma bai daina ba yayin da aka yi auren Ismail sati 2 da suka wuce, dan su kowa jikinsu. Mama ba su ba da hankalinsu kan shagulgulan bikin ba yayin da iyayensu suke jefa musu magana a kaikaice. Ma Allah sarki, ma baiwar Allah, ko ta nuna musu ta san suna jefa mata magana akan yarta ta tafi yawon karuwanci da aure. Suna nan suna wata addu'a, sadaka da yanka saboda Allah ya bayyana musu ita. Ta ɓangaren Shetu har zuwa yanzu tana kan gado saboda gadon hutu saboda ɗan yaki lafiya, yayin da take samun duk wani kulan da ya kamata daga iyayen Sharif da Jidda. Har yau Allah bai sun gamu da baba ba, sai dai su ji ya jikin nata wurin matansu. Sharif ya jima da koma Abuja, sai dai yana yawan waya da Jidda saboda jin lafiyarta da abin da ke cikinta. Har yau Allah bai yi ta yi magana ba, sai dai rubutu da biro da takarda. Memo kullum yana tare da ita, har yau bata iya tuna komai akan rayuwarta ba, sai 'ya'yanta da kullum suke cikin ranta. Ta ɓangaren Saif da Zubi, rayuwarsu suke cikin kwanciyar hankali duk da cutar da shi da Zubi ke yi, haka yake zaune da ita. Inda Allah ya taimake shi yanzu ya nutsu, hankalin shi ya shige shi, ya koma bin Allah sosai yake addu'a. Yanzu yana dan samun sauƙi a zuciyar shi, dan in bai yi ba sai ya ji kamar an ɗauki duniya ne gabaki ɗaya an ɗora mishi aka. Wani irin nauyi yake ji muddin ya tsallake azkar ɗin shi a yanzu, wanda hakan ke matuƙar bawa Zubi haushi. Har yau bai san abubuwan da ke faruwa a Kaduna ba, tunda ba zuwa yake yi ba, sai dai su waya da Yakumbo. Sai da shi ma kuma sai an ja lokaci. Saboda shi ma kuma saboda faɗin da take yawan yi mishi ne. Amma Innani ta ce a bi shi a hankali, a ci gaba da addu'a, insha Allah hankalin shi zai dawo. A yau ne ake shirin sawa Shatu ruwan naƙuda da zai taso mata naƙuda saboda ciwon bebin karuwa yake. Sharif tun cikin daren ya iso, yayin da washe gari ya ɗauki Sajja da yaya suka wuce asibitin. Bayan da baba ya bawa Hajja wani ruwan tofi, ya tabbatar mata ta bata ta sha. Jidda tun safe take asibitin saboda ba ita ta kwana ba, mai aikin Hajja ce ta kwana wacce take taya su kwana wani lokacin. Suna isa asibitin suka karasa ɗakin da take, murmushi ta saki ganin su, tana ɗaga musu hannu. Su ma cikin fara'a suka ɗaga mata suna tambayar Jidda jikinta, ta amsa musu da sauƙi. Su kada ake jira su zuwa shiga da ita labor room. Ruwan Hajja ta bata ta ce karɓa Aisha, Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Karɓa ce ta sha suka yi mata da tana karɓa a zuciyarta. Tana amin a zuciyarta. Nurses ne suka zo suka tura ta har sun isa ƙofa. Kan ta ji muryar shi cikin sanyi yana cewa Allah ya raba lafiya. Murmushi kaɗan te mushi kafin suka fice aka shiga labor room. Aka sanya mata drip ɗin hannu. Kankace me azabar naƙuda da ta fara na kurkusar ta tun tana ji a hankali ya ta fara fin ƙarfinta. Cikin matuƙar azaba take yi wa mahaifiyarta da zuciyarta duk da ta manta sunanta, bare kamanninta. Tashin hankali tana cikin wannan halin bakin aljinin jikinta ya tashi. Nan fa leburu mai ruɗe. Ƙararta kake ji har inda Sajja suke asibitin gabaki ɗaya ɗauka. Salati Hajja da yaya suke. A sanye Yaja ta ce dama tana da iska ne. Duk kasa amsa mata suka yi saboda ba sani suka yi ba, abu fa yarin caɓe. Ƙara take har wasu aljanin na tashi a cikin asibitin, gashi haihuwar ta ki yiwuwa. Wani bala'in ƙara ta saki sai da duk likitocin suka kame wuri guda. Abinda aka ɗauki hannayenta da kafafuwanta da shi kansu suke neman warwarewa sosai. Likitocin suka tsorata da gudu Jidda ta fito ta kama hannun Sharif ta ja shi ciki. Cikin ƙarfi ya fara rera wasu addu'o'i, hawaye na gangaro mishi tsabar tausayin Shatu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.